A shekaran jiya ne Lahadi ana ɗaurin aure, to sai mutanen mu ƙwari aka haɗa shayi. Da aka haɗa shayi, an haɗa shayi, an zuba ƙaƙami, wasu sun sha sun haukace, wasu sun sha sun mutu. Mutum biyar ne suka mutu, wasu kuma sun sha sun cire kaya, wasu kuma an neme su an rasa, ba ma a san inda suke ba.
To akalla kamar adadin mutane nawa ne suka sha wannan abu?
Gaskiya dai ba su da adadi, wajen mutum na ce ma mutum dai 20 dai haka. Wasu an neme su dai an rasa, wasu kuma sun mutu, wasu sun haukace.
To kai yanzu ka sha ya sake ka kenan?
A ni yanzu na sha ya sake ni. Normal normal nake ji na yanzu, ba wani abu da nake ji.
To kai za a iya cewa jininka ya fi nasu ƙarfi ne shi yasa da ka sha, ko kaɗan ka sha baka sha da yawa ba?
A ni kaɗan na sha kuma da taimakon Allah. Gaskiya ba wani abun da ya saka ni.
Ko a lokacin da ka sha, lokacin da tunda a lokacin da aka sha da aka dinga samun matsala, kai baka ji wani canji?
A ni na ji wani canji a jikina, amma kuma kowane taimakon Allah ne abun nan da ya sake ni dai.
To yanzu ya kuke kallon ragowar, tunda yanzu kuna cewa wasu abokananku da dama duk ba a san inda suke ba?
Yanzu dai mu dai muna roƙon Allah, Allah ya bayyana su kawai.
To kenan za a iya cewa kuma nan gaba in za a ƙara wani bikin za ku ƙara yin wannan abin kenan bacin kun ga yanda ta kasance a wannan biki?
Gaskiya in za a ƙara wani bikin dole ne sai mun ƙara yi, saboda mu ai duk biki ne sai mun yi.
To kai baka tunanin yadda kuka rasa abokananku a wannan lokaci kai ma aka ƙara yin wani ko a rasa ko wani naka na jikinka?
Alƙawari ne. Yanzu dai kowa dai ya mutu kwanansa ne ya ƙare ko?
To kenan kun shirya kenan ku ci gaba da yi.
Mun shirya gaskiya.
Zan so in ji ko me ya faru a wannan yanki naku?
Wallahi ka san akwai wani ɗaurin aure da aka yi na wasu a bayan daidai bayan layin gidanmu. To an irin ya ɗan gayyato mutane abokanan shi, abokan daman ba a layin mu yake zama ba, already can unguwar Fulani yake zama da shi da mutanen abokanan shi. Tun kafin ranar dama yake ta sanarwa da mutane akwai bikin yayarsu da za a yi, sannan za a yi zama. Muna ta ganin dai abin kamar ba serious, to sai ranar.
Shi me wannan zaman?
Shi kawai haɗa mutane ake. Misali kai a yanzu a ce kana ɗan yin shaye-shaye. To kamar wata burgewa ce nan su a gurin masu shaye-shaye. Ɗan bikin gidanku ya tashi ko a ɗan yi wani taro, mutane zo su ɗan sha komai kyauta. Kowa yayi abin da ya ga dama a gurin, ba shi da wani doka.
To yanzu shi wannan me suka sha kenan a wannan guri?
Wani abu ne nan sunan shi wai zaƙami. Wani abu ne samo shi ma ake a banza ma, ba wani siya ake da kuɗi ba, ballantana a ce zai cutar da mutum ko wani abu. Samo shi ake a hanya ma, kana tafiya da irin gurin daji daji ne aka iya tsintar shi ma a banza.
To gashi ana zargin wannan abu da kuka ce zakamin da aka ce an sha, akalla an samu matsala har ana tsammanin ma kamar an yi asarar rayuka a cikin waɗanda suka sha wannan abu.
A cikin waɗanda suka sha wannan abun akwai mutane biyu ko zuwa uku ma suka rasa rayukansu a take a gurin, don an ce abun har dai ka sha, har dai ka je ka kwanta, har dai ba wai ya ɗau jininka ba, to da wahala ka tashi ko ka farka.
To akalla kamar mutane nawa ne suka sha wannan abu?
Ai mutane da yawa, don saboda cika layin aka har irin ɗan kariya aka yi, irin dai mutum na iya kariya, wannan ya iya kariya, su ma su zo su ɗan yi, gashi can an ɗora tukunyar shayi a gefe, in mutum ya ɗan yi kariyarsa sai ya je ya sha shayi.
To kawo yanzu an ce akwai waɗanda ma kamar ba a san inda suke ba, ko ya wannan magana take?
Akwai mutane da yawa wanda ma aka neme su saboda sun sha abun. Wasu daman har dai jininka bai ɗauki abun ba, to wasu ma an neme su a rasa. Wasu mutum a yanzu ana tunanin ma mutum biyu zuwa uku ma an neme su a rasa ma, ba a san inda suke ba.
To kai yanzu kai da kake wannan abin, kai ma ko kana daga cikin waɗanda suka sha ne?
A ba ni ba na daga cikin wanda suka sha. Ai ni har dai za a irin wannan abun sha ni ba nawa ne ba, zan dai yi ziga a sha, amma babu ruwa na da shan wannan abun ko wani abu.
Gashi kuma a gaban ka abin bai baka sha'awa ba, ganin yadda a gaban ka aka zauna aka yi wannan abin, ko za a iya cewa ma kai ma kamar kana daga cikin waɗanda suka ɗan yi babbayar aka sha?
A ni sha'awa, ai abin nan bai taɓa ban sha'awa. Na san fa menene fa, ni har dai na fi mutum hankali a gurin, to ba zai yiwu ya ce zai yi abu ko in zo in sha makamancin haka ba dan na sha ko ya yi min wani abun, ban taɓa sha ba. Sai dai ni har kofuna ma na ringa babba suna zuzzubawa suna sha, to ni ina ruwa na.